Barkanmu da haka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin labaran namu na sashen Hausa na yau Laraba 11 ga watan Satumba shekara ta 2024, wadda ta yi daidai da 8 ga watan Rabiul Awwal, hijira tana shekara 1446. Mu soma labarin namu da ministan ƙwadago Madan Aisata Abdullahi, wadda ta jagoranci taro na faɗakar da duka DRH na ministar-ministar da na ma'aikatu na gwamnati domin yi musu jawabi bisa kan gyaran tsarin tafiyar da ayyukan nasu. Mamman Salisu Ila shi ne darakta na kula da jama'a na ofishin ministan ƙwadago, ya yi ƙarin bayani a kai.
Wanga taro aka tsara na ƙarƙashin minista ta Fonction publique, travail, emploi. Don taro ne na faɗakar da duka DRH na minister minister da ma'aikatu na gwamnati don a ɗan jawabi bisa kan ya suke tara ayyukansu ko yaya ne kuma mutane suke fahimta da abin da suke yi. Paske yau sanin kowa ne tun da zauwa gwamnatin CNSP bisa ƙarƙashin shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, an bi wata hanya ce ta sa a ga ci gaban ƙasa ta kowane ɓangare. Don ku shi yasa minista ta kula da ayyukan gwamnati da yin ma'aikatoci take ƙara kullum kama jiki bisa kan ta ga yaya ne ayyuka ke tahiya, yaya ne jama'a ke fahimta da kan me suke ga bisa kan ayyukan gwamnati. In ku diba, ba a jima ba da kullum kamar kwanan kanga da baya ko nan da sati guda, minista ta Fonction publique, travail, emploi ta ta sanarwa bisa kan abin da ake ce mishi redeployment. To jama'a suna ta kuce-kuce kuma da kyangen abubuwa dai na bisa kan harkar aikin gwamnati. Idan kuma cikin shi ne kamata a tattauna da duka DRH na minister minister da kuma institution na ƙasa kuwa.
Daga nasu waje, kamfanin sufuri na Nijar Transport a yau da safe sun ba da taimakon magunguna zuwa ga asibitin babba ta nan birnin Yamai, Hôpital National, magungunan da kuɗaɗen suka kai kimanin miliyan 8. Wannan kin kuwa sun yi shi dangance da kiran da shugaban kasa, shugaban majalisar ceton kasa ya yi, Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani, na 'yan kasa kowa ya kawo tashi gudunmuwa domin ci gaban ƙasar nan. A yayin da shugabannin asibitin suka ɗau magana, sun tabbatar ma 'yan Nijar Transport cewa da tallafin da suka kawo ya zo daidai da lokacin da ake buƙatar shi, kuma za a sa su inda ya kamata. Haka kuma daga nasu ɓangare su ma gidauniyar ceton ƙasa wadda magabatan ƙasar nan suka girka domin gudanar da ayyukan ci gaban ƙasa na ci gaba da karɓar gudunmuwa daga hannun 'yan ƙasa, inda ko a yau ma wasu 'yan ƙasan sun ba da tasu gudunmuwa ta hannun Madam Bara Raiki Jarmako, shugabar gidauniya. Ga kuma bayanin da suka yi bayan sun miƙa tasu gudunmuwar.
Ƙungiyar 'yan lakwal ta ENA, mun zo mu kawo tamu gudunmawa ta bisa wannan tafiyar da ake yi. Tafiya ce wadda ya kamata, ya ba cancanta duk ɗan Nijar mai kishinta ya shiga ciki a kai tare da shi. Kuma insha Allahu sai mun je, insha Allahu za a zuwa. Dan shi yasa étudiants na ENA su duka gaba ɗaya tare da wannan sabon biron wanda aka yi, wanda kuke gani gaban ku, suka tashi gaba ɗaya muka kawo tamu contribution cewa ta ɗan kaɗan ce, amma tana da muhimmanci. Dan idan mun yi ta, muna fatan duk ɗan lakwal inda yake shi ma ya kawo tashi. Kuma muna fatan wannan abun da Fonds de solidarité ya yi, kuma su ma suka kama musu wanda ke gaba, cewa da shugaban ƙasa mai daraja General Abdurrahman Tchiani ya yi don tafiyar da ayyukan yara, yayan ƙananan matasa. To wannan abun ya yi mana daɗi ƙwarai. Duk inda matashi yake shine Nijar. Tsohi ta su ta ƙare kenan yanzu c'est la jeunesse. Mun kawo jika 50 bakin gudunmawar mu wadda mai muhimmanci wadda muka yi shine bakin gwargwado wanda muka yi jika 50.
Mun zo yau da safe mun kawo gudunmawarmu na Fonds de solidarité. Mun kawo namu gudunmawarmu ne da 'yan ƙasa da 'yan ƙasa. Don ka muna ba kowa godiya da sojawanmu ƙasa. Allah ya ba su iko da za su ba da kariya ga ƙasa.
A ranar yau da safe mun zo ne da suna babbar agence wadda ake ce ma Agence Spécialisée en Communication et Publicité, ASCOP, domin mu ba da tamu gudunmuwa bisa kan wannan tahiya ta ceton ƙasa, bisa kan wannan tahiya wadda za ta ba da dama a saka kuɗaɗe, a ba da taimako wanda 'yan ƙasa karan kansu ki tsaron ƙasarsu da kansu da kansu.
Saboda shi ne muka ce yau za mu zo mu ba da tamu gudunmuwa, inda muka ce za mu gudanar da wato kamar publicité na minti 1 da sakan 30 da Faransanci da Hausa da Zarma, domin sanar da al'ummar Nijar da ma duniya baki ɗaya maƙasudai na kafa shi wannan asusu da kuma neman su da su zo su taimaka ma shi wannan asusu domin ceton ƙasar mu ta Nijar, domin kuma kare ƙasar mu ta Nijar. To wani abu kuma da muka yi a nan shine na ba da jikka 10 cash, kamar yadda ake cewa, domin wani abu da ya ja hankalinmu shine abin da ake cewa na taimaka ma jami'an tsaronmu da suke a ko'ina cikin ƙasarmu domin kare ƙasarmu ta Nijar. Saboda idan an ce sayan makamai, idan an ce tsaron ƙasa, abu ne wanda bai kamata ya ja lokaci ba, abu ne wanda bai kamata ya ɗau lokaci ba. To saboda shine muka amince muka kawo wannan tamu gudunmuwa, kuma muna ƙara kira da babban murya, muna ƙara amfani da wannan dama domin kiran 'yan ƙasa da su zo su ba da tasu gudunmuwa domin mu ɗauki nauyin tsaron ƙasarmu mu da kanmu. Kuɗaɗen lalle wanda na tallace-tallacen da za mu yi guda uku za su kama kusan jikka 300.
Nawa ka kawo?
500.
Me zan yi da shi?
Na sojawa.
Me za su yi da shi?
Komi da abun da kuke so.
Nawa kin kawo?
1000 francs.
Me za a yi da shi?
Ku sai ma sojawa kaya.
Kayan aiki ko? To, mun gode. Mun gode.
Ni ma ga nan gudunmuwa ta na kawo 1000 francs. Ni ɗan ƙasa ne, ina kishin ƙasa ta ƙwarai. Na ji daɗi da abubuwan da aka tsara.
Ina kishin ƙasata. Domin ina kishin ƙasata na ɗauki aniyar cewa zani dan mi bani shiga a cikin gida-gida, tunda har a yanzu akwai iyayenmu wanda ba su taɓa zuwa lakwal ba, kuma da saura yanninmu da har yanzu ba su gane ba menene mahimmancin wanga gudunmuwa da mutane suke kawowa. Daga nan na ɗauki aniya domin in shiga gida-gida, in je ma'aikata-ma'aikata, ina zuwa kasuwa don in kwatanta musu da cewa wanga gudunmuwa da suke kawowa ba wani ne suke kawo ma, kansu ne suke kawo ma. Tunda yau ƙasar ka in ta ci gaba, karuwar ka ce ɗan ƙasa. Tunda duk inda ka tafi ana cewa Niger, kenan kai ɗan Niger ne, ya kamata ka ce ka ji daɗi. Ina cikin tahiya ga ta wuce sai na gamu da wani mutum mai ɗauke da wannan mota wanda suke kawo mai. Muka yi hira ni da shi, sai ya ce mini shi yana so ya kawo gudunmuwar shi a kullum da kullum, amma kuma kullum ya diba a tele sai ina ce wani ya kawo jika 100, jika 200, miliyon. Sai ya ce shi mai jika 5 yana iya zauwa. Na ce ko dala gare ka kana iya kawowa ce. Na ce ba kuɗi ba ne ba ake so ba. Na ce ka nuna cewa kai ɗan ƙasa ne, shi ne zauwace, ba kuɗin ba ake kallo. Sai ya ce to yana iya bani kuɗin shi in kawo mishi. Na ce in dai har ka amince da ni. Ya ce wallahi ya amince, ya bani jika 5 kin shi, shine na kawo. Kuma ina mishi godiya da ya yarda ni ya bani kuɗi na kawo mishi. Ina so duka ƴan uwan shi, sunan shi Asuman Yahaya, ina so mutane kamar shi su ma dai su yi ƙoƙari su kawo gudunmuwarsu. In mutum ya san ba ya iya zauwa da kanshi, yana iya yarda in wani ya yarda wani, amma da san samu ne da a ce ya zo don ya ga wajen. Tunda ni da tsoro nake ji in zo, tunda na zo sau guda na kawo gudunmuwa ta dala 20, kullum ina sha'awa a ce ga nan na dawo.
Shine da na tashi ya tambaye ni ina zani, nake mishi na tai zancen kasa, na tai in taimaka kasanmu Niger. To shi da nake mishi haka nan ya zuko mun tai ne wani lutte haka ko wani taro haka. Sai daga baya ya ji da a'a wai wani karo na kawo da in bada nan ga wajen Fonds de Solidarité. Sannan ne ya kire ni yake mini in ina da jika 2000 sai in bada, sai in ya zo kuma menene zai maida mini. Shine wannan jika 2 wanda na bada.
Shekaran jiya na kawo na gudunmuwa Fonds de Solidarité, shi yasa abokina Ali shi ma ya gane ni a télé, ya kira ni, ya ce min to shi ma yana da nashi gudunmuwa da yake so in kawo mishi. Nake mishi ya zo, ya ce in kawo dai mishi nashi gudunmuwa, shi yasa ya bani jikka, ya ce in kawo mishi nashi gudunmuwa don tafiyan ƙasar Nijar, kowa da kowa ya sa hannun shi. Kuma ina kira ga 'yan ƙasa, duk 'yan Nijar baki ɗaya, kowa kai mutum ya gani ya ce kadan ne ko mine ne, ko dala 100 ne, dala jikka ne, mutum na iya kawo nashi gudunmuwa don saboda mu gina ƙasar mu Nijar.
A jihar Damagaram, kwamitin nan na ƙarfafa hulɗa tsakanin ƙasar Najeriya da ƙasar Nijar ya gudanar da zaman taronsa a yau ɗin nan a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Damagaram, Kanal Isufu Labo, domin tattaunawa akan babban kundin nan na ayyukan kwamitin don ƙarfafa hulɗa da ke tsakanin ƙasashen biyu, musamman ma jihar Katsina, jihar Jigawa, Kano da kuma jihar Damagaram. Kasimu tare da Abdulrahman Mu'azu sun aiko mana da wannan rahoton daga Damagaram kin.
A
Albarkacin wannan babban zaman taro na wannan majalisar yarjejeniya da kuma kyautata da bunƙasa hulɗa tsakankanin wato waɗannan ƙasashe namu guda biyu, ƙasar tarayyar Najeriya da kuma ƙasar Nijar. Wannan babban hulɗa ko wannan babban dangantaka alƙalƙashin inuwar wato wannan kwamiti, musamman ma mai kula da sashen nan na tsakankanin jihohi daban-daban, kamar abin da ya shafi wato Jigawa Damagaram, Kano da kuma Daura, wanda aka yi san da sunan corridor. Babu shakka albarkacin wannan babban zaman taro, mahalarta taron za su yi zurfin bincike da kuma nazari bisa kan abin da ya shafi wannan babban kundi na yadda za a ƙarfafa wato ayyuka da dama tsakankanin waɗannan jihohi daban-daban, haka tsakankanin ƙasashen nan namu guda biyu. Don haka albarkacin wannan zaman taro, bayan an buɗe da taken ƙasashenmu guda biyu, Nijar da Najeriya, haka an yi addu'a ta Allah ƙarfafa wato wannan dangantaka. Sannan ne kuma aka shiga cikin jawabai gadan-gadan. Daga cikin jawabin akwai jawabin barka da zuwa na wakiltaccen hukuma na wannan babban birnin Damagaram, Alhaji Mamman Yusufu, wanda ya godiya game da wato wannan haɗuwa ta Damagaram. Sannan ne aka saurari shugaban wato wannan tsari na Prodaf, Mamadu Traore, wanda dukansu sun yi murna ƙwarai da gaske da kuma kawo ƙarin bayani bisa ga muhimmancin wannan babban zaman taro. Sannan aka saurari mambobin tawagar guda biyu, musamman daga ƙasar tarayyar Najeriya, Alhaji Adamu Adaji, da kuma nan jamhuriyar Nijar, Madam Ali Adama wato Hassan. Bayan haka an saurari babban magatakarda na wato wannan kwamiti ko wannan majalisa ta tsakankanin ƙasar mu da ƙasar tarayyar Najeriya, wato Malam Musa Saban Maman, wanda shirin kaɗan ma bayan kammala wannan taro mun nemi jin ta bakin shi kamar haka.
Da kuma godiya ga shugaban ƙasa da kuma shi gwamna da kuma mutanen Zinder yadda suka karɓe mu tun zuwa mu wajen wannan taron. Makasudin wannan taron yau ya tamu asali ne daga taron da aka yi shi a garin Dutse can jihar Jigawa, Najeriya. Kuma an yi shi ne saboda a ga yadda za a bunƙasa wagga hanya, corridor ake cewa a Farancin corridor, da ke tsakanin daga Zinder zuwa Daura zuwa Jigawa zuwa Kano. In aka duba, za ga abu ne fa da ya shafi ƙasashe guda biyu, kuma akwai albarkatu da yawa wanda ba san da zaman shi ba. Kuma har yanzu akwai matsaloli da yawa da ke fuskantar wannan mutanen. Shi ne muka yi tunanin, to ya za a yi a gama gane menene matsalolin wannan mutanen, wannan corridor din. Kuma abubuwan nan da ba aka san ci gaba ne suna nan ba a fito da su ba, ya za a yi a fito da su?
Albarkacin wato wannan haɗuwa, gwamnan jihar Damagaram, Kanal Isu Labo, wanda ke jagorantar a taƙaice bikin buɗe haɗuwar, ya nuna jin daɗin shi da farin cikin shi game da wannan zaman taro na Damagaram, game da kuma wannan hulɗa, wannan kyakkyawar dangantaka da ke tsakankanin ƙasashenmu guda biyu. Ya jawo hankalin mahalarta taron a yi aiki tukuru na yadda tubarkalla al'ummar ƙasashen nan namu guda biyu za su gani a ƙasa. Kamar yadda aka sani tun fil azal akwai kyakkyawar hulɗa ta huskar kasuwanci, ta huskar sufuri, ta huskar zirga-zirga tsakankanin Nijar da kuma Najeriya. Don haka wannan gamin ma, in ji gwamnan jiha, tsaye muke tsayin daka don talakawanmu na ƙasashen nan guda biyu mu ba su ƙarin kuzari kuma a ci gaba da wannan hulɗa ta tun kakannin kakannu tsakankanin Nijar da kuma Najeriya.
Har ila yau a jihar Damagaram kin, mai martaba sarkin Damagaram Alhaji Abubakar Sanda ya shirya wani zama na karatun Alkur'ani mai girma tare da yin addu'o'i na Allah ya tabbatar ma Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. An samu halartar gwamnan jihar Damagaram tare da sauran al'umma na Damagaram kin. A nan ma Kasim Mutare da Abdulrahman Ma'azu sun ƙara aiko mana da wannan rahoton.
Babu shakka al'ummar birnin Damagaram dai tsaye suke tsayin daka domin ganin ƙasar nan ta zamna lafiya, kuma an samu ci gaba mai ɗorewa, an samu sabon lumfashi cikin tafiyar wannan ko wancan aikin. A taƙaice al'ummar Nijar gabaki ɗaya sun samu cikakken 'yanci cikin tafiyar da dukkan ayyukan su na yau da kullum. Domin irin waɗannan al'amura na ci gaba bai yiwuwa a samu ci gaban in dai da wani tarnaƙi da kuma rashin kwanciyar hankali. Don haka babban makamin al'umma musulmi babu kamar wannan addu'a. Don haka a dukkan masallatai daban-daban na nan Damagaram, ko dare ko rana, al'umma tsaye suke tsayin daka domin tafiyar da wannan bauta ga Allah Madaukakin Sarki da kuma neman rahamar shi ta ƙara shinhuɗuwa a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan. Haka wannan na ƙara nuna irin goyon bayan al'umma ga majalisar sojojin ƙasar nan tamu domin ci gaba da ake kira da suna CNSP. Haka goyon bayan su ga shugaban wannan majalisar sojoji, mai girma Général de Brigade Abdourahamane Tchiani, bugu da ƙari shugaban ƙasa.
Haka goyon baya ne na al'ummar jihar Damagaram gabaki ɗaya, maza da mata, yara da manya, zuwa ga gwamnati a ƙarƙashin jagorancin firaministan ƙasarmu Ali Muhammad Lamine Zeine. Don haka yau ma tubarkalla tururuwar al'umma musulmi su kasance a sahun gaba, magabata na bariki da na gargajiya, da kuma kasancewar manya-manyan malamai da kuma wato limamai na masallatai daban-daban da alƙalai, sannan da sauran almajirai. Yau ma an yi addu'a ga Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara tabbatar man da kwanciyar hankali a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan, ya taimaka ma wato waɗannan magabata da ke tsaye tsayin daka domin ganin an samu ci gaba cikin cikakken 'yanci a cikin faɗin ƙasar nan tamu. Haka al'umma sun yi fatan zaman lafiya, a ci gaba da zirga-zirga gabas da yamma, gusum da arewa a cikin ƙasar nan tamu ba tare da wani tashin hankali ba. Ga ma kaɗan daga cikin abin da mai alhurma mai martaba sarkin Damagaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru ke faɗa yau gurin wannan babbar gayya ta Allah.
Muna ƙara godiya da ƙoƙarin da kuke yi na kowane lokaci. Allah ya saka wa jama'a da alheri. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya biya dukkan bukatunmu, ya biya bukatun shugabanninmu.
Mu sanar da ku a ƙarshe daga nashi wajen gwamnan jihar Damagaram Kanal Isu Labo, da sunan shugaban ƙasa Janar de Brigade Abdurrahman Tchiani, da sunan gwamnati, ya kawo safifiyar guda da yabo zuwa ga dukkan ɗaukacin waɗannan al'umma musulmi magada annabawa waɗanda ke wannan kokowa dare da rana tun lokacin da waɗannan majalisar sojoji su kama ragaban wato jagorancin ƙasar nan. Gwamnan jiha ya ce za su ci gaba da kawo tasu dukkan gudunmuwa domin tafiyar da wannan aiki in Allah yarda. Bayan haka Sultan na Damagaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru shi kuma ya kira zuwa ga dukkan ɗaukacin al'ummar jihar Damagaram a ko'ina masallatai a ci gaba da wannan roƙon Allah domin ƙasar mu ta zamna lafiya.
A gaida Kasim Mutare da wannan rahotanni. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, duka duka a nan muka zo ƙarshen labarin namu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu inda za ku tarbe mu ɗauke da wasu sabbin labaran. A madadin abokan aikina da suka taimaka min, ni da na shirya na gabatar da shi muke ce muku mu kwana lahiya, ma'asalam.